arewablog.com.
A baƙo na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi ya daga a tashi bashi. A baƙo na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi ya daga a tashi bashi. Wani ya tafi, wani ya dawo duniya, wani ya yunkura sanda wani zai yi kwanciya. Kere ta kanku ya zo, to sai ku sunkuya. Kun san da dai rabona ba za ku ci shi ba. Baƙo na yanayi ya do tafiya da ni, ribar ku za ta zo in kun da kusa gani. In kun ki za na nuna muku yadda zamani ya bani duka ƙarfi domin na ji da ku. Iya kara da kiyashi walla, ko da ka haɗa sa jimila, na tabbata dai ma'anar su ba ta baka batu mara illa. Duba ku ga sai na shirya kafin na shigo alƙarya, bakon yanayi na gani na biyo sahu, yanzu gana a hanya. Ina muku albishiri da rabo na nema zan na kauce, duk wanda ya zo ta hanya ta komai nasa sai na ƙwace. Ni ban daga murya komai na akan tarin dokanci, duk wanda ya karya min doka hukunci ba zan yi na mai ba. A bako na yanayi ganin na taho nema, duk abin da zane nema na shi da zan sama. Kuma da gare ni ba wani batu na alfarma, zan iya aikata komai da kuɗi na kakkama. Ku bi na a sannu sai ku kai labari, kaifi ɗaya ne ni ba zancen kari. Murmushi kan fuskata zance ne tari, samu tun da ya fi iyawa a yanzu na samu zan shana.
Sauti daga arewablog.com.
Iya tafiya ta daban ce, zaki a daji bauya aka wuce da na yi gunji. Na zo in tabbatar wa duniya kuna ji, ni ne sarki mai mulkin nan. Bakon yanayi ya zo, ku yo tunani, duk inda akwai nan ne inda zani. Zan kama in kashe idan na biɗa aka ni, dole ku suna ga sarki mai bakon yanayi, mai bakon yanayi.
Sauti daga arewablog.com.